له الأمر كله، علانيته والسر. لك الحمد حتى ترضى، لك الحمد إذا رضيت، اللهم لك الحمد بعد رضا، لك الحمد بالقرآن، لك الحمد بالإسلام، لك الحمد بالمال والأهل والمعافاة، ولك الحمد على كل حال. Amma bari mai martaba Sarkin Gaya, Allah ya ƙara wa sarki lafiya da imani tare da dukkanin ɗan majalisar masu albarka. Girma DCG, da girma DG da ke tare da shi, da ACG na masarautar Gaya, da sauran dukkanin kwamandoji da muke da suna masarautar Gaya, da sauran dakarun Hizba da muke da su na shalkwata, da kowa da kowa, da 'yan jarida, kowa da kowa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan sarki da Allah ya kawo sarki lafiya. A madadin dakarun da ya hukumar Hizba da muke da su tun daga shalkwata zuwa shiyoyinmu zuwa ƙananan hukumomin 44, haɗe da 'yan Hizba, 'yan marshal, kimanin mutum 18,000 a faɗin jihar Kano. A madadin sun ka kawo wannan ziyara ga mai martaba sarki ta girmamawa da kuma yin addu'a da sanar da mai martaba sarki irin nasarorin da hukumar Hizba ta samu a lokacin da muka kasance muke jagorancin ta, da kuma ƙara neman ƙarfafa gwiwa a hannun mawadata da su ƙara tallafawa ga ita hukumar Hizba, musamman kuma a halin da ake ciki a yau. Don sarki da Allah ƙara wa sarki lafiya. Hukumar Hizba zurinta dama ko kuka shirya dukkanin masarautu aka haɗa aka tabbatar da hukumar Hizba. Dukkanin jami'an tsaro an shigar da su a hukumar Hizba. Limamai an shigar da su a hukumar Hizba, da 'yan ƙungiyoyi gaba ɗaya, wanda ya sa hukumar Hizba take da kyakkyawan tsari tun daga ƙasa har zuwa sama, tun daga tsari na mazaɓu zuwa maza a ƙananan hukumomi har zuwa kuma shalkwata. Don sarki dai, ayyukan da wannan hukumar Hizba dama ka ɗora mata umarni da kyakkyawa, hani ga mummuna, daga ciki shi ne akwai sulhun ta tsakanin al'umma. Wannan ce ta sa kullum ake ganin cibiyoyin Hizba cike da al'ummar gari da take zuwa ta kawo sulhu na auratayya, zamantakewa, shayarwa, al'amarin aure, matsalar bashi da sauran duk matsalolin al'umma na yau da kullum muna ɗauka. Kyakkyawar alaƙar mu da sauran jami'an tsaro, idan abin da aka zo da shi ya fi ƙarfin hurumin hukumar Hizba, to kai tsaye saboda kyakkyawar alaƙar mu muna turawa ga jami'an tsaro da suke da alaƙa da wannan laifin, ko kuma mu tura kotu kai tsaye. Da haka daga cikin irin wannan ayyuka nata akwai da'awa, kiran mutane zuwa ga Allah, akwai bibiyar masallatai a wa'azi, akwai bi tasha-tasha da tashoshi da kasuwanni, hatta kan tituna muna bibiya. Sannan da cikin ayyuka shine duk wurare da ake cewa ana baɗala, ana abubuwa na rashin kyautatawa, to hukumar Hizba tana zuwa don ta hana, ta daƙile wannan abu, kuma a yi maganin abu a samu nasara. Sannan dukkan abin da ya shafi kayan maye wanda zai zama dalili na taɓarɓarewar ƙwaƙwalen ɗalibai yara, hukumar Hizba tana rawar gani mutuƙa a kan wannan. Wannan ce ta sa akwai doka ta 401 ta Penal Code wanda aka yi amendment ɗinta a 2004. Ita ce take cewa da shan giya a jihar Kano, da raba ta, da dakonta, da tallanta, da duk kayan maye haramun ne a faɗin jihar Kano. Ƙarƙashin wannan doka ta sa duk inda muka ganta sai inda ƙarfin hukumar Hizba ya ƙare. Idan mai martaba sarki ya daɗe, muna sanar cewa zuwan wannan hukumar Hizba ɗaya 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 mun fasa giya har sau uku. Karan farko mun fasa giyar da ta kai kimanin tirela 12. Tun Kano aka shigo da ita. Allah ya taimaki dakarun Hizba da sauran ƙananan hukumomi da ake da su, muka haɗa su ta kai kimanin. A na biyu ta kai kimanin tirela 13. A na uku ta kai kimanin tifa 15 ta kuma. Zan mai martaba sarki daɗe, a yanzu magana da muke yi, muna da giya tana nan ko fasa ta ba a yi ba, ta kai kimanin tirela 15. Duk wannan nasarar da aka samu ce ta.
Ta ba wa hukumar Hizba da samar da hukumar Hizba a jihar Kano, wanda ba don wannan ba da duk wannan abubuwan shi ne sa. Muna kidaya tana cikin nasara da aka samu. Sannan cikin nasarorin da muka ƙara samu, mai girma gwamnan jihar Kano ya yi wa hukumar Hizba ta goma shi kyakkyawa da yanzu dukkanin uniform ɗin da ake kalla yanzu, duk mai girma gwamna shi ne ce a yi wa duk ɗan Hizba tun daga hula har zuwa takalmi kyauta, wanda nasara ce. Sannan an tun da aka yi Hizba ba a taɓa ɗaukar adadin yawan 'yan Hizba kai tsaye kamar irin wannan yanayi ba. Mun ɗauki kimanin 'yan Hizba 3,100, duk sababbi wanda za a ɗauke su. Sannan muka ɗauki kuma 'yan mashin mutum 7,000, 5,700, wanda da 'yan mashin da waɗannan sababbin yanzu kimanin 8,800 kenan. In aka haɗa da namu na baya wanda muke da su kusan 18,000. To su kansu wannan ransa ke daɗe, mai girma gwamna ya ce a sake yi masa ɗinki su ma gaba ɗaya da ɗan mashin ɗin da sababbin kusan 10,000, su ma yanzu an bayar ana aikin su, kusan an ma aikin an gama rabin aikin ɗan abin da yake. To irin waɗannan sannan gidan Hizba yanzu ana nan ana sake masa fasali ya tafi da zamani. Da duk ginin kwano ne wani wuraren, amma a yanzu cikin nasarorin muka samu an tabbatar da wannan. Ga wata babban nasara kwanan-kwanan nan, an ɗaga darajar masallacin na salawatul khams zuwa masallaci na Juma'a. Shi ma muna yi wa Allah godiya. Sannan muna roƙo mai martaba a yi kira ga masu hannu da akwai irin yadda hukumar Hizba take ɗauke da nauyin al'umma. Almajirai da ake zuwa ake kame ko a kamo su ko su yi wata rashin gaskiya, nan ake kawo su. Marayu suna cikin nan, uwayen marayu suna cikin nan, yan gudun hijira suna cikin nan, haka su kansu waɗanda za su karɓa addinin Musulunci a rasa yadda za a yi su, nan ake kawo su, batattu ma nan ake kawo su. Saboda haka akwai buƙatar tallafi ko na kaya na sawa da za a ba wa ɗan bayan Allah, ko na nau'in abincin da za a iya ce da su, ko nau'in wani kuɗi wanda za a yi amfani da su wajen mayar da waɗanda aka kama zuwa garuruwansu. Wannan zai kyau a hukumar Hizba. Muna fatan wannan masarauta, kamar yadda aka saba ba mu haɗin kai, muna ƙara roƙo a cigaba da ba mu wannan haɗin kai, kuma muna jin daɗi. Dukkanin hakimai muna godiya, da dagatai da masu unguwanni muna da kyakkyawar alaƙa ta aiki ta kai tsaye. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.